Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci. A yau za mu yi magana ne akan past. Idan aka ce past, ana nufin abun da ya wuce. Idan muka ƙara da past tense, ana nufin jimla da take magana akan lokacin da ya wuce. Mun saba a darussanmu muna cewa I am, misali I am coming. Za ka ji mun ce you are coming misali. Me muke nufi shi ne ina zuwa a matsayin I kenan, sannan kana zuwa a matsayin you. Idan aka ce kana zuwa, ana magana akan yanzu haka kana cikin zuwa. To yanzu ina so in nuna mana yadda za ka ce ka zo a lokacin da ya wuce. Misali za ka ce jiya na zo, misali shekaran da ta wuce na zo. Za ka ce I came. I sai came. Wannan kalmar ya kamata a ce da za ka ce come ne. To amma ita take tana matsayin past tense, ma'ana idan a lokacin yanzu ne za ka yi amfani da wannan. Idan a lokacin da ya wuce za ka yi amfani da wannan. Kamar misali kai ma za ka iya cewa ina ce zo. Idan na ce maka zo, ina nufin ka zo. Amma kuma idan na ce maka kamar misali na je, misali na je, ko kuma in ce maka misali ka zo, sai na ce kuma ka je, misali sai na ce maka ka je. Wannan mu ce ka zo, wannan kuma sai mu ce ka je ko kuma na je. Zuwa ne duka ake magana, ma'ana da a ce zo ko kuma ka zo, ana nufin ka tashi daga wani wuri ne a nan ka zo inda ni nan nake. To ka ga sai mu ce ka yi me? Zuwa. Misali nan zuwa. Damuwarmu kuma shi ne mu fahimci wannan kalma zuwa ɗin yadda za mu yi amfani da ita idan a kan yanzu da kuma idan a da ko kuma a lokacin da ya wuce. Muka ce idan kana cikin zuwa za ka ce I am coming. To idan kuma ka je za ka ce I came. Wannan zai zama na zo kenan. Misali I came, na zo a kan misalin kalmar zuwa. To kamar kada ka ɗan samu confusion, akwai mun ce zuwa, zuwa shi ne go. Misali zan ce I am, ko kuma bari in rubuta mai kyau, sai in ce I am going, ma'ana ina cikin tafiya ko takawa. I am going sai mu ce to, sai in ƙarasa da in ce kamar in ce school. Idan ka ce I'm going to school, ina nufin ina tafiya makaranta. Ina cikin takawa zuwa makaranta. Ina cikin tafiya zuwa makaranta. To idan ina so in ce na je makaranta ko kuma kawai in ce na je makaranta, zan ce I went, sai in ce to, sai in ƙarasa da school. Me ya kawo went a nan? Me yasa muka ce went a nan? Went tana aiki ne kamar go amma a lokacin da ya wuce. Kamar misali muka ce ina zuwa da kuma na ce na je. Me yasa baka ce zuwa ba daga ko kuma misali muka ce maka ina, bari in rubuta da Hausa, ina zuwa. Wannan ƙaramin Z ne na yin nan. Kamar three nan ƙaramin Z ne wannan kenan. Ina zuwa ma'ana ina cikin takawa zuwa wurinka. Idan kuma kana so ka ce na je, ka duba Zuwa ne fa kalmar, amma muka ce na je. To me yasa ka canza wannan je ɗin ko kuma ka canza zuwa ka mai da shi je? Wannan shi ne aikin past da kuma present in ka fahimce shi a Turanci. To yanzu zan iya gaya maka cewa idan ka ga wannan kalmar come tana nufin zo. Idan kana so ka yi amfani da ita a lokacin da ya wuce kuma, sai in ce kada ka yi amfani da come ɗin nan, ka yi amfani da came. Wannan shi ne na ba ka misalin wannan present, wannan kuma past tense. Idan kuma kalmar go, sai mu ce wannan tana matsayin present, idan past tense nata ne kuma zai zama went. Waɗannan verb da suke zuwa, ko kuma in ce waɗannan kalamai waɗanda suke zuwa past tense nasu da present tense nasu da bambanci, ana gaya musu irregular verbs. Wasu kuma kamar irin kalmar call, wannan shi ne call, kira. Misali na ce I am, sai in ce calling him, ina kiran shi. Idan kana so ka ce na kira shi kuma, za mu ce I called him. Me za mu duba a nan shi ne wannan kalmar calling mun zo mun canja ta da called, mun ƙara ed, mun cire ing ɗin nan muka sa ed. To wannan tana matsayin present, wannan a matsayin past tense. Abu mai muhimmanci da za mu lura shi ne lokacin da za mu yi jimla wacce take magana a kan past tense, wannan jimla ta biyu kenan, za mu ga cewa ba mu sa am a cikin maganarmu ba. Ma'ana za mu ce I called him. I called him, ma'ana na kira shi. To ashe zan iya gaya maka yau call ita ce kira. Misali na ce call him, kira shi. I am calling him, ina kiran shi. Zan kuma ce maka I called, sai in ce him, na kira shi. Wannan yana present, su biyun nan suna matsayin present, sai dai present ɗin ma da yake suna da yara da yawa. Na farko yana matsayin present simple, na biyun yana matsayin present participle. To mu ɗauke su a duka present. Shi kuma past tense yana nan da ed. To mu ɗauki wa'innan guda biyun nan, wannan da kuma wannan. Wannan ita ce asalin kalmar, wannan kuma ita ce an yi past tense na wannan kalma ɗin. Wannan kuma yana matsayin participle, ma'ana mai ing ko kuma in ce continuous. To ashe zan iya zuwa in ce maka.